شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu da kallon mu a daidai lokaci mai tarin albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da haka, barkamu da kasancewa tare da ku a nan masallacin Juma'a na Umar bin Khattab da ke ƙarƙashin cibiyar musulunci ta Abdullahi Gwandu da ke nan titin bypass da ke nan garin Gusau, inda muke gabatar muku da tafsirin Alkur'ani mai girma. Shirin da Malam Ahmad Ibn Umar Kano ma Abu Abdullah kan gabatar da fassara a yayin da majabakinsa Malam Muktar Hanza kan jabaki. A jiya idan mai saurare bai manta ba, mun kwana aya ta 68 a cikin suratul Safat. A wannan rana muna ranar Laraba wadda ta yi 19 ga watan Ramadana na hijira ta 1443, daidai da 20 ga watan 4 shekara 2022. Insha Allahu za mu tashi aya ta 69 a cikin wannan sura mai albarka. Shiri ne da AIG Alhaji Adamu Ibrahim Ron Dora MNI da Alhaji Umar Salihu Duki suka ɗauki nauyin kawo maku. Da fata Allah subhanahu ta'ala ya muna wafaka da abin da za mu saurara, ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta 19 ga wannan wata na Ramadana, hijira 1443. Mun haɗu domin ci gaba da abin da ya sauƙaƙa na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرؤون.
To subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayanin waɗannan mutane 'yan wuta, Allah tsare mu. Ya faɗi irin nau'in azabar da za su haɗu da ita tun daga cin iccen zaƙum da kuma shan tafasassun ruwan zahi da abin da zai kasance gare su, da rantsuwar da Allah ya yi sai sun cika cikannansu da ita wannan iccenya, sannan kuma sai sun sha sun ƙoshi na waɗannan ruwan zahi, sannan in sun gama kuma a tarkata su a mai da su can cikin jahim. To wai me ya jawo musu wannan? Innahum, lalle su, alfau aba'ahum dallin. Babban laihinsu sun samu uwayensu batattu ne. Fahum yuhra'una ala asarihim, sai zama su ana iza su zuwa ga biyarsu. An ce yuhra'una, wato ana gaugautar da su, shi ya illa suna sauri wajen biyar uwayensu akan bata. Wannan kenan. Yace yuz'azuna, wato yuz'azuna ila ittiba'ihim fa yusri'una ilayhi tahlilun listihqaqihim tilka shada'i. Ayi ta'alili ga illar da ta sa waɗanga tsanance tsanance suka cincimce ta bi taqalidil aba'i fi dalal. Shikenan, mutum ya yadda yayi taqalidi da uwaye akan bata. Wannan gare su su kafirai da sun kabi uwayensu akan kafircin da sun ka isko suna yi. To ko mu ma ga musulmi, ba ka isko iyayenka bisa ga bata ka ce dole wanda ni isko iyayen nan nawa zan bi su. Bai yauwa. Ba ka isko iyayenka abinda suke a kai ya tabbata hili bid'a ne, ba addini ba ne, ka ce to dole tun da dai iyayenka na yin bid'an nan, Da kakanninka sai ka yi biyayya gare su, bai yau ba. Ba ka isko wani uwaye waɗanda abbatatta. Ai inna maɗa'atu fi ma'ruf, la da'ata li makhluqin, ba a da'a da biyayya ga makhluqin, cewa li makhluqin ayyan kana, ayyan kana, kowane irin mahaluki ne ba a bin shi wajen saba ma Allah. Can ga uwaye abin da Allah ya ce wata bi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin uba wanda bisa ga hanya ta yake. Matuƙar ka isko babanka bisa ga hanya yake, to lalle ga ka saba mashi ka bi shi. Ana ma iya cewa a addinance ga ka saba ma babanka ga wasu ra'ayoyi na duniya, ba su haka nan ne ga ma ra'ayoyi na duniya, ka yi ƙoƙari ka yi muwafaƙa da babanka addinance. To amma abin da ba daidai ba, ba za a bi shi ba, ba za a bi uwaye ba akan wannan. Tsaye cewa mutum yana nan bisa ga tafarkin iyaye, to yana iya in ba bisa daidai suke ba, to bata zai faɗa. Ko da uwayen nasu sun zama fi dalalin mubinin, za ka bi uwayen ko da suna cikin bata mabayyani. Ba maganin sahabbai irin su Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu. Ka san ko dai mahaifin shi yana ɗaya daga cikin khulafa'u waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ayi koyi da su. Amma ba ka gana abin da ya faru inda yake ce ma wani kai conka, ina ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kana ce man ubana ya ce kaza ko kaza kaza kaza, la ukallimuka adam abada, ba ni ko magana da kai. Sai da baya aka shirya su. Kuma wurin addini ɗaya ne muke da wagga da ayi ma mutum na sai abu kaza ce a ni dai na isko uwaye da kakanni. Amma wurin harkar duniya ko iyaye da kakanni ba su yi bayi muka yi. Sai an fahimta. In dai harkar duniya ce wannan ba mu yarda da mu koyi da uwaye da kakanni ba, ko ba su yi ba, ba su hautsa da duk motoci ba, mu muna hawa. Yanzu ka taɓa jin wanda ya ci kai mi zan yi da waya, ubana bai riƙa waya ba har ya mutu, kakana bai waya ba, ka taɓa ji? Wanda zai ce a'a a'udhu billahi ya zan gina bene ubana bai gina gidan sama ba, wannan duk babu shi. Nan mutum runce ido ya kai saba ma baba ne, ka ɗaura yadin da babanka bai ɗaura ba, ka sa talkamin da bai sa ba, ka yi kaza ka yi kaza. Amma da an zo wurin addini cewa gyara, ce a'a. Akwai wanda abin da ɗaya an ka ce ya yi gyara ga sallar la'asar, wasu lokuta yana yin ta ba daidai ba, ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa, tun da dai uba ne hayyan mutu wannan lokaci yaka sallah, to shi ba zai canza ba. Aka ce ko da ka diba ilmance ka gane lokaci bai ce ai ban ma dibawa, ba ma sai ya diba ba, bai ma diba ba, shikenan an huta. Kaga wannan kuskure ne. Ijtihadin uwaye da malaman da sun ka gabata sai a bassu duk an ka gano. Yanzu misali Allah ji kan magabatanmu, ba da baya ne an ka gano an yi kuskure, tun da kan kuskure sun ka yi ba da gangan ba, an yi kuskuren auren 'yar sadaka, da ba akwai 'yar sadaka ba, duk an ba da auren 'yar sadaka, a ɗaura da Muhammadu a kai ma Ibrahim, a ɗaura da haka an kai ta 'yar sadaka da. To amma da an ka gano magabatanmu Allah ji kansu, su fassara hadisi ne sun ka yi ba daidai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce in ɗan adam ya mutu duk ayyukan shi da zai samu lada sun yanke sai ta hanya uku. Ciki akwai sadaka, wata sadaka mai gudana, sadaqatin jariya, ba shi Allah fa zai hadisin ba. To sai an ka cire wasali biyu an ka mai da shi guda, sai ya ɓata fassarar sadaqati jariya, wanda ya sadaka yarinya ya ba da diyar shi sadaka. Da huɗu wannan nassin ne sadaqati jariya, maimakon shi ko wanda yake sadaqatin jariya, sadakar da ka gudana waƙafi kenan, hubusi waƙafi. To amma Kuskure ne sun kai, Allah ya yi musu.
Amin.
Yanzu ana yin wannan auren? Kowa ya san wanda aka yi sadaka za a fa daura a kai gidan wanga, in yace bai so a wuce can, kuma an riga an daura aure. Ni na san wanda aka bi gida uku, kuma masallaci can kowa gida an daura aure, aka ce a daura da babban suna, a daura da Muhammadu. Aka daura da Muhammadu, aka tai an ka kai ma wani ranar da an ka daura nan na aka kai, uba ya ɗauke komi, kai ko kwaban ka ba a so. Aka kai ma wanga ya ce uba ne ya hito, ce a wallahi dai a yi haƙuri muna godiya. Aka wuce wani gida, shi ma ya ce suna godiya. Sai da an ka kai ga na uku, an ka ce to uba ya ce to ku share shige wacce aje a sa shi kenan. To alhali ba da shi an ka ɗaura aure ba. Yanzu ga ƙa'idar musulunci, idan mun zo nan yanzu ɗaura aure, sai muka ce mun ɗaura auren Fadimatu da Ibrahim. Sai da an ka gama ɗaura aure wani ya ce a ba Fadimatu da Ibrahim ba. To sai fa an da an walwale, sai an sake. Ko da wasu sun tahi, sauran da an a ce kai ku dawo, ku dawo, ku dawo. Mai kullawa ya sake auren nan, ba haka yake ba. Dole sai an dawo an gyara. Haka kuma wurin waliyi, in mujbiri ne, ga wanda an wali mai bayarwa, ko wanda wali mujbiri ya ce shi zai bayar, sai mai ɗaura aure ya ce na ɗaura ma wancan aure bisa ga walicin wane, ashe ba shi ba ne. Amma in ba mujbiri ba ne, ƙane da wane, sai an ka ce ƙane ya bayar, ashe wa na nan, sai wan ya ce to shi kenan na yi, in ya halatta ya ta yi auren ya yi. Amma in an ka canza to shi kenan. Kwamma ma canza sadaki, shi ba ɗaura auren za a yi ba. Sadaki 100,000 ne, sai aka ce 50,000. To sai dai a da a ce ma mutane kai sadakin nan 50,000, 100,000 ne, ba sai an da an sake ɗaura aure ba. To amma kaga tun da kuskure ne an yahe, ba a binciken irin waɗannan abubuwa. Ka dawo ga kurakuran da an kai baya da sauransu da komi. A'a, to yana daga cikin kuskure ka ce kai ba ka barin abin da uwaye da kakanni suke a kai, ko da kuma ba na ƙwarai ba ne. To in na ƙwarai ne, waye ce ka ba abin da uwaye da kakanni suke a kai? Irin waɗannan mutane masu wannan cijewa shine Malam Abdullahi ka ce ma wagaire ma mallil awa'id rakihu, wanda ya kahe ga al'adodi shi uba da kakanni, amma ga duniya ya bar harkar jin daɗin duniya, ya babbin uba da kakanni. Amma ga harkar addini in an gyara ga nassi, jama'a in ga nassi, wani uba ya fi ƙarhin nassi, wani kaka ya fi ƙarhin nassi. Magabatanmu Allah ya yarda da su, su Imamu Malik, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal, ba cewa sun kai iza sahal hadisu fa huwa mazhabi. Ai dukkan su sun yarda in hadisin Annabi ya inganta, ko da sun ba da fatawa, to shikenan. Jama'a ku dibi yanzu su abuwa nan mafi yawa ba Malikawa ake ba. Da aka zo ga wata matsala, misali guda, an saba fatawar Malikiya ko ba a saba ba wurin azumin 6 na Shawwal? Ai a cikin littafan Malikiya mi an ka ce hukuncin azumin 6 na Shawwal? Tun da Ashmawi wai kurahu makaruhi ne, haka an ka rubuta duka. Amma sai an ka gano cewa ashe illar da Imamu na Malik Allah ya mashi rahama ya kyamaci azumin 6 min Shawwal, zarbabiya da wuce wuri da alfahari da bugun gaba da hamma an kamai da shi kamar sai kayi azumin 6 min Shawwal ka zama mutumin kirki. Lokacin shi ya kalla sai ce ya bari, shi ya bari gaba ɗaya bai azumin 6 min Shawwal. Kuma malaman Madina sai sun ka bari da sun ka ga an fara wuce wuri. Kun ga saddun lizzari'a. To amma da an ka gano akwai hadisi ingantacce na yin azumin, ba an dawo ana yi ba. Sai dai ko yanzu a yaƙi wannan abin da ya fara wuce wurin. Tunda za ka ga abuga, ka gama situmin Shawwal ɗinka, ni dai gobe zan gamawa, ni da iyali na jibi za waye aike ka? Cewa an ka sai kayi gargaɗi, kayi shela, kayi menene, kayi azumin situmin Shawwal, mustahabbi ne ba, lada ce za ka samu in kayi. To.
To sannan shekara kamar 5 da na wuce, ba na ce na taɓa ce maku an kawo mu wani, an kawo mana wanda ya kilma ma matar shi kashi saboda azumin sai ta tumi Shawwal. Yace wallahi sai ta yi, tace wallahi dai azumin gaba da iya shi ko Ramalanan ga da ket. Yace to wallahi gidana ba a bari sittin min Shawwal, wallahi ko ki yi shi ko kuma in ci maki mutunci. Jama'a, nafila an taɓa hukuntar da mutum ga nafila? Wace irin shari'a ce ta ce ai maka hukunci ga nafila? Shi yanzu wanga bai wuce wuri ba. Wanda zai buga ma wani ya ce na gama sittin min Shawwal, wa aike ka? Wanda sai ka ba mutane labari ina sittin min Shawwal, wa aike ka? To balle wanda ka tambaya wani kai kai sittin min Shawwal, wa aike ka? An ce ko mahaifi ne sai dai ya kwadaitar da ɗa ne, shin za ka iya yin sittin min Shawwal? Ai ya kamata ka yi, ba ya ce dole ki yi ba. In mahaifi ya ce ma ɗa, ya ce baba ba ni iya azumi na, shikenan magana ta kare. Miji bai tilasta ba mace. Har ma kwamma ta yawa ta goman ƙarshe ɗin nan da za mu shiga, shi akwai nassi na ai ƙaza ahlahu. Nassi ya baka dama ka tada matarka da ƴaƴanka manya ka ce ku tashi a yi sallar dare. Kaga wannan ai an samu nassi. To irin wannan shine misalai na abubuwa in dai harka addini mi ya inganta. Shari'a in ta inganta daga manzo sallallahu alaihi wasallama, to shi a hukunci magana ta kare. Maganar manzo Allah tana shafe kowa ta kowa. Su magabata fassarawa su kai. To bai yawa a je wadda magana annabi sallallahu alaihi wasallam saboda magana wani babu shi. Shi ma wannan in gaban shi ne kai haka, to zai kaurace maka. Kila ma ko magana da kai bai a ce saboda magana shi ka ce ba ruwanka da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƴan uwa, makahon koyi da uwaye ko da malamai ko da mutanen garinku kai haɗari ne. Kai ko da ƙungiyarku ta addini kace ni in dai ƙungiyata ta ce kaza, ko yayi daidai ko bai daidai ba kuskure ne. Ko da ɗariƙarka kace ni tun da ɗariƙar mu ta ce ai kaza, to ita ɗariƙar ba a bincikenta. Yanzu ga mazhaba jama'a, ba mazhabobi an kawari ba kayan ɗariƙu. Shin mazhaba ba ana binciken mazhabobi ba? Mazhaban Malikiya sun ce kaza amma an gano abin da yana da rauni. Mazhaban Hanafiya sun ce kaza amma ba da shi aka aiki ba. Ana haka nan ko ba haka? To tunda an ka binciki mazhabobi waɗanda suka limamman mazhabobin nan limamman duniya ne. Duk duniya ba mai inkarin kirkin su da kusancin su da kyautatawa tsakanin su da Allah. Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad ibn Hanbali, idan an ka ɗauko aikin su an ka aza, ba safai za ka samu malamin da ba su zubar da shi ba. To amma aikin su, mazhabar su, fatawar su ma, Imamu Maliki gashi nan ya ba da fatawa, amma an lura da fatawar nan tun daga hadisi sai an batta. Ga mutu an zo ana azumin sittin mai Shawwal. Akan zo da daman gaske a saba. To ashe ko da ɗariƙa ce ta tasawuf, in ta faɗi wani abu wanda lalle ya saba ma ma'aunin shari'a, to sai a duba a gani. In sunna ga sunna ingantatta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wata ɗariƙa ta tasawuf ta faɗi, in dai ta faɗi abin da ya zama akasin sunnan nan, ko shugaban ɗariƙan nan kuskure ne yayi ko bai fahimci sunnan nan ba, ko hadisin bai isan mashi ba, shin za a ce magana shi za a riƙe a ba hadisin annabi? Wallahi iyakan magana kenan. To in mun ka fahimci haka ba magana ta'assub, sai ka ɗauki cewa ka ana iya gyara magana kaza. To ko da wani malami ya rubuta cikin littafin shi, ba a cewa tun da malam wane ya rubuta cikin littafin shi tabba a malam karatu ba haka yake ba. In ba harkar karatu ba, ya aka samun saɓanin fatawa tsakanin Shehu Usmanu Dan Fodiyo da babban almajirin shi Abdullahi Gwandu? Kun san da suna da inda suke da saɓanin fatawa ko? Shi Shehu Usmanu na ganin kaza, Malam Abdullahi na ganin a'a, Muhammadu Bello kuma shi ga abin da yake gani. Su uku ga suna da inda suke da wannan niya. In ka duba ta abin nan Daular Usmaniya na Sheikh Muhammadu Isa Talatan Mafara, littafin Daular Usmaniya, littafin nan wallahi ya tara abubuwa cikin wannan littafi. Kuma shi malam uslubin shi kun san sai shi da Hausa. Shi ya fi son yayi littafai na abin da mafi yawa wasu suke iya karantawa, mafi yawa littafan shi da Hausa. Ai da Hausa Daular Usmaniya ko yayi na ɗaya wanda ya ƙunshi rayuwar Shehu Usmanu gaba ɗaya, Yayi na biyu wanda ya ƙunshi rayuwar Shehu Abdullahi bin Fodiyo. Yayi na uku wanda ya ƙunshi rayuwar Sarki Musulmi Muhammadu Bello. Ya tara karatu, ya tattaro abubuwa. In kun lura ko sadda zan yi rayuwar Shehu Usman wanda mun kai nan masallacin, kwana 16 mun kai, awa guda, awa 16 mun ka haɗa wurin rayuwar Shehu Usman dan Fodiyo. Tashar Gamji sun yi ta sawa, ina ji ma har yanzu sukan sa, sun yi ta sa wannan shiri. To mun yi amfani da irin littafan domin rairayewa, littafan da ka rairayewa irin shi, irin littafin Dr. Aminu Dini, irin ga sunan Nafsu Waziri Junaidu, irin me a tattaro abin da a tabbatacce ga rayuwar. To haka mun kai wannan na rayuwar shi Shehu Usman dan Fodiyo. To wannan littafi ciki ya kawo wannan kaliya, in kana so ka ga inda sun ka samu saɓani, inda sun ka samu saɓanin fahimta. To in yanzu ana samun saɓanin fahimta tsakaninsu, to kaga dole a samu saɓanin fahimta. To don haka makahon takalidi dai bai yi ga addini, bai yi, kuma yana iya kai ka ga halaka, Allah tsare mu. Yace ga wata ƙira'a ma da bina'i ba bina'i maf'uli ba ne, fahum ala asarihim yahra'una. Ga wata ƙira'a nan Hafsu Yuhra'una, watan yahra'una suna sauri, yuhra'una ana saura, ana sa su sauri.
Yuhra'una.
Sai Allah ya ce wa laqad dalla qablahum.
ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين.
Haƙiƙa aksarul awwalina, mai yawan mutanen harko, to dalla sun bace qablahum, gabanin mutanenka, saboda biya ga takalidi da uwaye ga abin da ba daidai ba. Annabawa sun zo sun yi wa'azi, sun buga kai ƙasa, sun ce ba su barin abin da uwayensu suke a kai. An jawo hankalinsu cewa a'a, inda za ka yi koyi da uwaye ga abin ƙwarai, ai akwai abubuwan ƙwarai da za mu yi koyi da iyaye. Mafi yawa uwaye na uwaye da sun yi mu ƙoƙarin sadar da zumunta, haka ne ko ba haka ba? Mu adda kayan sadarwa yanzu, amma sun yi mu ƙoƙarin sadar da zumunta. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu nan yana da wuya daga nan Tudun Wada ka tashi ba mutuwa, babu jaje, babu taya murna, ka ce kai bari in je birnin ruwa in gano ɗan uwana na zumunta. Kun sa abin nan ya ɗan fara nisa ko? Bari in je Gada Biyu, ina da wani ƙanan uba nan ko ɗanwa ko ɗan ƙane ko ƙauna uwata, zan je in gano su. Fi sabilillahi, ba don ta'aziyya ba, don shi wanga ai daban yake, dole ne. Amma shi fa ganin sadar da zumunta, ka tahi ka ziyara. Kun san ko cikin sadar da zumunta mahi kolin hanyar sadar da zumunta ziyara. Cikin littafin da Allah ya bani damar rubutawa, Tahaddiyatul lati amamar rahimil yawma silatan wa qada'a, ƙalubalen da a gaban zumunta yau wajen sadar da ita da wajen yanke ta. An taɓa buga na Larabci, da baya an ka fassara shi zumunta a musulunci. An yi mashi bugu har sau uku. Bugun ƙarshe wanda an ka yi, ɗan masanin Gusau shi ne ya buga shi, aka yi da yake ya ma buga da yawa, aka yi ta rarrabawa duka, watan zumunta a musulunci. To ciki an yi bayanin abin da malamai sun ka kawo mahi kolin sadar da zumunta, hanyar sadar da zumunta a ziyara. To mu Allah ya ba mu hanyoyin sadar da zumuntar da yawa. To amma wani lokaci ko da waya, kaga su na da ba su da waya, sannan za su tashi su tai gari, jaki za su hau ko doki ko raƙumi ko ƙasa. To mu ko yanzu ka hau mashin, yanzu ka hau mota ka je Bungudu ko ka je Maru ko ina za ka ka sadar da zumunta, abu mai sauƙi. Wani yana ganin bai sa wannan cikin tsarin shi ba. Don haka mu in ba don ma bukukuwan gada aka yi ba na ɗaurin aure, kusan shi an ƙolu wanda kowa na zuwa. Ai ɗaurin aure ne mafi yawa dai shi ana zuwa. To in ba waɗannan bukukuwan ba ma zumuntar za ta iya barkace. Shi yasa ciki an kai bayanin cikin hanyoyi, an sa hanyoyin sadar da zumunta. To irin bukukuwa, irin tarurruka da aka yi na ahad family, tarurrukan family, don ba haka ba zumuntar lalacewa za ta yi. Ga 'yan uwa, ga ɗan uwansu can ya kwana bai ci ba, ba a sani ba. To kun ga ai wannan. Sannan mutanen da Ko abokantakarsu ta tsakani da Allah ce. Ai an fahimta, ko abokantakarsu ta tsakani da Allah ce. Na taɓa ba da misali wata rana, abin nan ne daga Kano ma na an tahi da ni Murai, na ƙwarin ‘yan uwa Murai da Kagara to da Garbadu. To ga dawowa sai aka dawo ba mota, sai aka ce za a zo ran kasuwan Mayanci ne, a za a zan zo Mayanci. Aka ce to ne ce to in je Mayanci wurin waza ne? Aka ce akwai wani abokin mahaifinka, in ka tahi ka ce ina gidan Malam Muhammadu Bajini. Ban taɓa shiga Mayanci ba sai wannan karo. Na zo kawai da zuwa ni tambaya ina gidan Malam Muhammadu Bajini, aka ce man gashi can biya. Bawan Allah nan, dattijon nan, ina zuwa ni isko shi bakin shi buha zanne. Sai ni gaida shi, ni ce ni ne dan gidan wani kaza. Kai ce kai shiga cikin gida. Shi wai ya gane wai in tsaya mashi wani karatu da so ce kai wuce cikin gida. Ni ce wuce cikin gida. Sai na wuce cikin gida. Da ni tafi sai na dan tsaya wani wuri, sai gashi ya biyo ce kai ya baka wuce ba. Sai an ka tura ni ɗaki, cikin ɗakin ɗaya daga cikin iyalan shi. Aka tura ni ɗakin mata, sai aka ce aji akwatin ka, ɗan aji ɗan akwati na nan. A jima haka marece na yi, an sai an dafa nama haka da yawa. Sai aka kasa naman, aka kasa. Sai an ka ce kai ina ka zo kwashi naka naka. Wai dun shikenan na zama ɗan gidan.
Ƙasa.
Wallahi zo kwashi naka. Ana kai abinci cewa shikenan je ga ƴan uwanka nan zanna ku ci abinci. Sannan yake ce ma matan shi, iyalan gidan, mahaifin shi abokina ne, kuma wuri guda mun kai zama makaranta, gashi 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 gashi. Shi bai ma san wani ina niyyar wansa hake in wuce Kano ma ba, dan nan in dawo Gusau makaranta. Yana ƙoƙarin cewa to ka zanga wurin da zaka zan kwana. Ni ce ai baba wucewa za ni ce yaushe. To don Allah ku duba irin wannan tare. To yanzu in ka kwatanta wadda an ka saki saboda ta ba ɗan ɗan ƙauna abinci, ɗan ɗan ƙauna shi tabba abinci. Ku saurari wani baƙin bature wanda yake bature ma na da ruwa. To ruwan nan wata ku diba wannan mutum jama'a, nan cikin garin Gusau an kai wannan jama'a. Ɗan ɗan ƙauna shi ya zo, sai ita wannan ta ɗebi abinci ta bashi. Ko da ya zo sai ce wa ya saki? Ta ce to mai gida, ya za mu iya cin abinci gashi ba ɗanka ba ne, ke ka gwada man ɗana ne, na tsara abinci da shi. Kun ji abin da ya sa ni ce bature, na tsara da shi. Ya kawai mutum ya faɗo mana, yaro ya faɗo mana gida kawai a raba abinci da shi. To ban ɗaukar wannan. Kadiba irin wannan ɗan ɗan ƙauna. To kun ga mutanen da abokantaka, abokin babanka in ya ƙulla baka walwalewa, duk irin akwai kulawa. Sannan kai abokin babanka, babanka kaka gane shi. Kai abokin wanka ma da ya kaka gane shi? Abokin wanka ganin shi kakai mutum mai girma, kana mutunta shi kana. To yanzu fa kun ga dan akwai abubuwa na ƙwarai na mutanenmu na da, to mu yi koyi da abubuwan ƙwarai, amma abinda ba daidai ba to sai mu bashi, mu zo mu yi koyi da abinda a daidai. Yace wala qad dalla qablahum aksarul awwalina, mahi yawan mutanen farko duk sun bace qablahum. Sai Allah ya ce
ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Allah ya ce subhanahu wata'ala ko da sun ka bace ɗin nan wa wala qad dalla qablahum aksarul awwalina, mahi yawan mutanen farko sun bace qablahum, gabanin mutanen ka ko wala qad arsalna fihim munzirina, kuma mutanen gaba da sun ka bace haƙiƙa mun aika masu masu gargaɗi. Ai ƙa'ida Allah guda, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba mu zama muna azabtawa ba sai mun aika ba. Ko yanzu ɗin nan yau da za a samu wani tsibiri wanda ba su san Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, to ba su wada laihi. Laihi ba ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam aika ya koma ga Allah, abinda ya ce ballighu anni walau aya, Ku isan man da wannan saƙo na addini ko da aya guda. Ba haka ba ne an kai ta isarwa, musulunci ya ta watsuwa duk wasu wurare, wasu ƙasashe, wasu ƙasashe ba 'yan kasuwa na kai musulunci. Nan ƙasanmu 'yan kasuwar Wangirawa daga Mali, ga tarihi ba su suka ɗauko musulunci, su suka zo da musulunci a Borno. Borno suna fara karɓar musulunci, babu shakka a cikin wani ƙasa su sun ka fara karɓar musulunci. To sannan musulunci ya zo Kano da Katsina. Nan ne malaman tarihi suke da saɓani, shin Kano na fara karɓar musulunci ko Katsina? Amma dai daga Borno musulunci ya zo wannan ɓangare. Sannan da nan musulunci ya shiga ƙasashen Hausa. Wannan duk ya yi magana shiga musulunci. Adamu Abdullahi Ilori, wanda ya rubuta littafin Al-Islamu fi Nigeria wa Sheikh Usman ibn Fodio al-Mujaddid, da kuma littafin shi mai suna Mujazu Tarihu Nigeria. To duk ya faɗi irin shigan musulunci, ya musulunci ya shiga, daga ina ya biya shiga ƙasar Nufe, daga nan ya shiga, ya an kai ya shiga ƙasar Yarba, daga nan ya hita ya shiga ƙasar Yarbawa. Duk dai inda musulunci ya shiga ko ina an yi bayani ciki. To haka ma babban littafin nan na tarihin musulunci a Afirka ta Yamma, to shi ma duk yayi bayanin ya daito 'yan kasuwa. Wani wuri malamai su suka kai addini, wasu wurare masu da'awa, wasu wurare ma sufaye. Akwai ƙasashen da tsakani da Allah sufaye su suka kai da addini, su suka kai addini. Wannan duk tarihi bai riƙe komai ba akan wannan da in ka ɗauko tarihi duk zaka ga wannan da. To da yawa Allah dukkan su ya aika masu da munzirina. Allah bai azaba in bai aiko munzirina ba. Shi yasa Allah ya ɗora wa malamai nauyi su yi wa'azi, su karanta, su ilmantar. Walillahi alhamdu wal minna. Allah saka wa malaman addini da alkhairi.
Amin.
Tun sadda ba a yi da su gaba ɗaya suna nan ba su bari ba. Bayan mulkin mallakar Turawa da abin da ya biyo baya a ƙasar jama'a ana yi da malamai, sai da ya zama can bayan baya suke gaba ɗaya. Ko yanzu dai kaɗan ne, watan su malamai su a asfala safili da wasu wurare. A ko yanzu da an ka fara ma ana dole ana yi da malaman wasu abubuwa, amma za ka ji ma wani bi ko taro an ka yi an ka sai an gama gabatar da kowa, mai girma wane da wane, kila can in an ka ɗangara wannan sai a ce da malaman su a ƙasa. Da akwai inda an kai taro duk sai da an ka gama da kowa, masu girma suwa, masu girma suwa, jami'an tsaro, 'yan jarida, 'yan sa kai, masu sa kai, duk sai da an ka faɗe su da kowa da kowa. Sannan sai an ka ce da malamanmu. Shi kenan, da malamanmu. To sai da an ka kai haka na, amma dai malamai suka riƙe karantar da addinin ga Allah. Saka ma malamai a makarantun allo, makarantun allo da na islamiyya, da malaman allo da malaman islamiyya, kowa ya ba da gudunmawa. Amma wahi jajircewa suna allo hayin suna allo ko akwai ko babu. Amma alhamdulillah ko dai islamiyoyi dai har yanzu dai ban ji islamiyya da ta yi yajin aiki ba. Ko an taɓa yajin aiki? Ko islamiyoyi dai ba a yajin aiki, ana tsaye. To ya ce fanzur kaifa kana aqibatul munzarina, kai duba ka gani yaya ƙarshen waɗanda aka yi ma gargaɗi, banda hankuri ne ga manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma tsoratar da mutanensa. Sai Allah ya ce
إلا عباد الله المخلصين.
Amma banda bayan Allah mukhlasina, waɗanda an ka tsautace an ka tace. In an ce mukhla da fataha ga Nafi'u da Kufiyuna, to shine mukhlasina. Amma wa bi kasri halil baqina, illa ibadallahi almukhlisina, su masu ikhlasi. To su kan banda su Allah ya tsirar da su daga azaba saboda ya kuɓutar da su ko kuma saboda ikhlasin su. Na'am.
ولقد نادينا نوح فلنعم المجيبون ونجيناه وأهله من الكرب العظيم.
To nan Hafsu ne ko wala qad?
ولقد نادينا.
Oh, to kai dai zaka sake wala qad nada na, ina ji ko ga Hafsu ko.
ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون ونجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya shiga cikin tafsilin kissoshi da bayan da ya faɗe ta ijmala.
Yayi faɗi tunda ba ya ce wala qad arsalna fihim munzirina ba, ai Allah ya gama magana ijmala. Haƙiƙa mun aiko masu gargaɗi, annabawa da halifofin annabawa. To yanzu za a faɗi ya aiko su, ko wani ina an ka aika shi, me ya faru, sannan su waɗanda suka ƙaryata me ya faru gare su. To ya kawo mashahirun rusul, mashahuran manzanni, ma'al mukazzibina, tare da masu ƙaryatawa. Wa ba da bi Nuhin, Allah ya fara da Nuhu alaihi salatu wassalam, li'annahu abul bashari saniyan, dan shi a uban mutane na biyu. Yanzu duk wanda an bisa bayan ƙasa Allah jika annabi Nuhu ne. An fahimta? Kuma kowane irin mutum wanda aka ce ma ɗan adam, da musulmi da kafiri, yana da ikon ya ce ni kakana annabi Nuhu, kakana manzon Allah ne annabi Nuhu. Kowa na da kaka manzo jama'a, kowa na da kaka annabi duka, sai dai wani nashi ya yi kusa. Amma kakanmu gaba ɗaya annabi Nuhu, to ban da shi Adamu ma gaba ɗaya. To shi abul bashar na biyu, wa awwalu rasulin uziba qaumahu, shi a farkon manzon da an kai ma mutanen shi azaba. Daga annabi Adamu alaihi salatu wassalam har zuwa Nuhu ba wanda an kai saukan ma da azaba. Kuma wanga lokaci ne shirka ta bayyana. Wala qarna dana Nuhun, haƙiƙa Nuhu ya kira mu lokacin da ya ce inni magalubun fantasir hina ayyisa min qaumi, lokacin da annabi Nuhu ya yanke ƙauna daga mutanensa. Ko can cikin suratu Nuhu ai Allah ya ba mu labari, don iyakan wa'azi Allah annabi Nuhu ya koka masa, na kira summa inni da autuhum jihara summa inni alantu lahum wa asarartu lahum israra fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara. Yayi wa'azin na bayyana bai yayi na ɓoye, yayi na gida gida. Fala bisa fihim alfa sanatin illa 50 ama, shekara 1000, shekara 1000 illa 50 ama, shekara 950 yana wa'azi. Aiko iyakan wa'azi kenan da da'awa. To har ya kai ma Allah ƙara, Allah ni an rinjaye ni. Ba can shi kenan da ya gama kai ƙara ga Allah sannan ya addu'a, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. To annabi Nuhu ya kira mu, fala ni'mal mujibun, ma dalli da mu masu karbawa. Wai na akwai rantsuwa ciki, wannan fa akwai rantsuwa ciki. Fa wallahi la ni'mal mujibuna, rantsuwa Allah, ma dalli da masu karbawa. Nahanu lahu nahanu huzifa ma huzifa, an shahe abin da an ka shahe, liqiyami ma yadullu alai, abin da zai nuna abin da an ka shahe yana nan. Kai, wannan shi a hikima harshen larabci da faɗin harshen larabci. Kuma shi yasa aka ramaka Allah aka ce harshen da ba larabci ba ajamanci ne, kowane irin harshe ne, saboda irin faɗi da hikimomi da menene da a cikin wannan harshe. Kuma shi yasa Allah ya zaɓe shi ya saukar da Alkur'ani, tunda Alkur'ani na kowa da kowa ne. Yace to abin da an ka shahi an fahimce shi, tadullu ala sur'atil ijaba, abin na nuna gaugawa karɓa. Akwai addu'ar da nan take fastajabna lahu, in ka ji Allah ce fastajabna lahu, to shikenan aljawabu bil fa'i. Fa halakana qaumahu bil gharq, to sai muka halakar da mutanansa da dutsawa, wa najjaynahu wa ahlihi, muka tserar da shi da iyalansa min al-karbil azim, daga bakin ciki mai girma, shine na nutsewa da kuma cutar da mutanen shi suka yi mashi. Waja'alna
وجعلنا ذريته هم الباقين.
Waja'alna, sai muka sanya zuriyatahu, zuriya annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, humul baqin, su ne sun kai saura yanzu a bisa bayan ƙasa. Kai, Allah shi adda ilimi, inda ba a yi dufa da ba to da ɗan adam yanzu ai da ya game da wurin zama ma sai ya yi wuya, da wurin noma da duk an sara dazuzzuka. Ku duba fa duk bani adaman da an bisa bayan ƙasa lokacin annabi Nuhu, ba an yi dufa na duk an halakar da saura sai waɗanda a cikin jirgin annabi Nuhu. Da baya waɗanda a cikin jirgin annabi Nuhu, almajiran annabi Nuhu da sahabban shi, duk Allah ya karɓe su, sai an ka ba annabi Nuhu da shi da 'ya'yan shi uku kawai. Waɗannan 'ya'yan wasu ne sun ka sake haihuwa, duniya ga ta yaɗu. To a ce waɗancan duk suna can ne, daga can fa duk an ka taso. Mun faɗi cewa shi asalin tarihi kowa tasowa yawa, kowa zuwa yayi. An fahimta?
Duk wanda ya ce ƙasar i haka ne, amma zuwa yi baƙo ne. Da haka magana wani gari ka ci walakantar da baƙi, a'a, su ma da na kafa garin baƙi ne, ƙasan ma baƙi ne. Akwai sadda ba kowa Najeriya, duk baƙi ne, duk zuwa an kai. Ɗan adam can lokacin wuri guda yake inda Annabi Nuhu yake, sai da ya koma duk bani Adama ga wuri guda suke. Sannan an kai ta watsuwa, a tashi a je Iraki, a je Misira, wuraren da an ka fara zauna da Hijaz, sannan an ka fara zaunawa. Da ba an kai ta faɗaɗuwa ƙasar Suriya, wata Sham, haka an kai ta tahiya da an ka tsallaka aka zo Afirka, aka zo Turai. Da ba ai yanzu ga tsohon tarihi, duk tsohon tarihi ka taɓa jin magana America da sauran ƙasashen nan na gaba ɗaya na America, ka taɓa jin su tarihi? Duk tsohon tarihi babu su. In ka ɗauko Aljadidi fi tarihi, duk abin da aka yi daulolin tura da an kai da komai, a'a, ai bayi ne da sun kai ta kwasa, suka kai aka yi ta zama, suka zanna, aka tsallaka tsibarori, aka zauna, aka kafa waɗannan ƙasashe, duk kawa su an kai. Ko ita Ingila, in ka ɗauko tsohon tarihi, za a gaya maka sadda baturan da ya taso daga inda ya zo ya je kawa wannan wuri. Duk kowace ƙasa za ka ji an ce wannan ƙasa wani kaza, wannan gari wani mahalbi ya kawa shi, wannan wani malami ne ya je zauna, wannan wani manomi ne. To ɗan adam duk haka yake gaba ɗaya. To shine yake cewa muka tserar da shi da mutanensa minal karbil azim, daga wannan bakin ciki babba. Waja'alna zuriyatahu, muka sanya zuriyar Annabi Nuhu alaihi salam, humul baqina, sune suka yi saura ta hanyar waɗannan ƴaƴan nashi guda uku. Samu shi ya haihi Larabawa da Farisawa da Rumawa, duk waɗanga asalinsu su uba guda. Shi ko Ham shine Abu Sudan, duk Sudaniyawa gaba ɗaya, inda duk Sudaniya suke a duniya gaba ɗaya, to shi kuma shi ya haihe su, shi kuma ya fi su, shi adda Turki da Haz da Yajuja da Majuja. Cikin tafsirin Munir yace da 'yan Sin, 'yan China, Mongoliyawa da duk sauran waɗannan mutane, mutanen Tibet, mutanen ina, mutanen ina, dukkan waɗannan mutane duk ɗiyan yafi su ne. In ka lura, ka kalli 'yan Indonesia, ka kalli 'yan, sai ka ga su duk suna da wata kama da juna. To wannan shine waɗanga uwaye ɗin ne. Ispaniya man kana ma'aduhin minal mu'minina wa tarakna alaihi fil akhirin. To karanta wannan.
وتركنا عليه في الآخرين سلام على نوح في العالمين. إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين.
Na'am, subhanahu wa ta'ala ya ce shikenan wa tarakna alaihi, mun wanzan ma Annabi Nuhu fil akharina, yaban ƙwarai cikin mutanen ƙarshe. Jama'a, yanzu ana yaban Annabi Nuhu ko ba a yaban shi? To ka gani, saboda aikin da yayi ya gama, har ya ranar alkiyama ba za a bayyana Annabi Nuhu ba. Salamun ala Nuhu, kai amincin Allah ya tabbata ga Nuhu. Wai jama'a, akwai abin da ya wuce wannan ne da salamun ala Nuhu, amincin Allah ya tabbata ga Nuhu. Kaga mu da an ka ce mu ce musu alaihi musallam, wai ko ba mu ce ba, Allah ya riga ya ce musu. Fil alamin, cikin talikai, muta'alliqun bil jar wal majrur. Inna kazalika najzil muhsinin, lalle mu haka muka saka ma waɗanda sun ka kyautata, mu wanzan masu da yaban ƙwarai, in an faɗe su a ji kamar suna nan saboda abin da sun kai. Innahu min ibadina almu'minin, lalle Nuhu yana daga cikin bayin mu mu'minai. Kun ga matsayi na mu'mini nan, matsayi na imani na mu'min. Sai Allah ya ce yana cikin mu'minina. Sun ba a garkanal akharina, sannan muka nutsar da sauran da sun ka rage. To in mun zo za mu yi da kai sai ya tashi kuma kissa Annabi Ibrahima. Sun a garkanal akharina, sai wa inna min shi'ati, za a shiga kissa Annabi Ibrahim. Abinda muka wadi daidai Allah ka ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ka yahe mana, ka ƙara aminci da tsira da aminci ga annabinmu da Annabi Nuhu da annabawa da manzanni baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malamai da alkhairi. Haka ma ana sanar da al'umma wannan jiha da ma wajen jiha cewa ana ci gaba da sa tafsirin malam a tashar FM mai ƙaramin zango da ke nan titin Ƙauran Namoda, Gold City FM, misalin da ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4, awa guda kenan insha Allah kowace rana.
To Allah saka.
Sai kamar yadda imamu ya bada umarni a yau, ya ce a fara karanta saƙonni kafin a fara karanta tambayoyin al'umma.
A yau muna 19 ga watan tara, watan Musulunci na 1443, daidai da 20 ga watan 4 shekara 2022. Akwai saƙonni kamar haka. Wata tsohuwa daga 'yan mangwarora ta aiko da Alkur'ani mai girma a yi ma iyayenta da zuri'a ta addu'a da akan bukatocinta. An aiko da naira 100 neman addu'a. Wata mata ta aiko da naira 1000 neman addu'a. Wata baiwa Allah ta wato ta ba naira 100 neman addu'a. Daga Hegin Mahe wani bawan Allah ya aiko da naira 1000 suna neman addu'a, jiya barayi sun kwashi mutanensu. Daga gida da gida Amin.
Ba su mahita. Har yanzu ba mu san adadin mutanen da an ka kwasa ba a garin Hegin Maye cikin wannan lokaci, cikin azumin Ramadana, kuma an ce har da mata da ƙananan yara. Allah ka zama tare da su.
Amin.
Allah ka ‘yantar da su.
Amin.
Ka ‘yantar da dukkan waɗanda an kai garkuwa da su.
Amin.
Allah ka jefa natsuwa cikin zukatansu.
Amin. Da gidan Alhaji Abubakar Sanyin an aiko da kayan sawa da 500 ga 'yan gudun hijira da marayu neman addu'a. An aiko da naira 50 neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko naira 200 a yi ma iyalai ne da zuri'a ta yi addu'a. Alhaji Abubakar na uku ya aiko naira 200 neman addu'a, yana fama da matsalar kunnuwa. Wata mata ta aiko da Alkur'ani mai girma neman addu'a. Alhaji Umaru Salisu Duki ya aiko da turmin atamfa guda takwas da yadi na shadda guda wato guda biyu, ina shadda yadi 10 guda biyu ga marayu kuma an ba su. Wani bawan Allah ya aiko 500 neman addu'a ga iyaye ne. Wani kurma ya aiko 500, Allah ya ba matarsa haihuwa. An aiko da naira 50 neman addu'a ga mahaifa. An aiko da naira 50 neman addu'a ga mahaifa. Amina daga Nasara Mai Layi ta aiko da Alkur'ani mai girma a yi ma iyayenta addu'a da ɗiyanta. Wani bawan Allah ya aiko da yadi da littattafai guda 35 neman addu'a. Haka ma wata bayan Allah ta aiko da naira 100, Allah ya saukar da ita lafiya. Wani bawan Allah ya aiko da naira 200 neman addu'a ga matarsa da na rasu da iyayensa da ba su da lafiya. Wata mata ta aiko da naira 100 neman addu'a. Wata mata ta aiko da naira 3,000, naira 1,000 marayu, naira 1,000 kwamitin da'awa, naira 1,000 neman addu'a da kayan sawa ga 'yan gudun hijira, neman addu'a ta hannun Alhaji Garin Muhammad. An aiko da naira 50 neman addu'a. Wani Bello Abubakar Moriki ya aiko da kuɗi naira 30,000 ga kwamitin ciyarsuwa ta hannun wato injiniya Rabi'u Sa'idu Moriki.
Allah saka da alkhairi.
Amin. Wata mata
Muna roƙon masu ba da gudunmawar ciyarwar nan su ɗan zanzowa su ga yadda aka ciyarwa, kuma su ga halin yadda mutane ka bi abinci. Irin nau'o'an ciyarwa da aka yi, tunda nan masallaci ciyarwa ta kai kashi nawa: ga ta kwamitin masallaci, ga ta Salsabil, ga ta gwamnati, ga ta wata gidan marigayi ɗan Kande Gamji, ga ta masu ba da ruwa da Gamjin Gusau, ga sunan daban-daban, amma a zo a gaya da mutane suke tsananin buƙata, wanda duk barecin Allah haka aka wannan ciyarwa. To Allah saka da alkhairi, kuma muna ƙara kira ga 'yan uwa a taimaka don a ci gaba da sallafa ma bayan Allah a wuraren da sun kasai in sun zo suna samu. Allah taimaka ya saka da alkhairi. Su kuma na marayu, alhamdulillah, ana nan biyan rabon da an kai yau ba ya nuna an gama ba, ko yanzu an ji wani ya kawo tallafi. To abinda kuma sun ka sake samu kuma kahin lokaci kuma sai su ci gaba da yi. Bare ma shi kwamitin dindindim ne, ba na Ramadana ba ne, da kwamitin 'yan gudun hijira da mabukata da kwamitin marayu duk suna nan dindindim, kusan na ciyarwa ɗaya an lokacin azumi. Na Allah saka da alheri.
Amin. Wata mata ta aiko wa naira 200 neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko wa naira 100 neman addu'a ga mahaifiya ta, Allah ya ba ta lafiya, ba shi sa'ar jarabawa. Wani bawan Allah daga Anka ya aiko 500 a yi ma mahaifa ne addu'a. Wata bayan Allah ta aiko naira 500 neman addu'a, Allah ya ba ta lafiya, ya shirya mata ɗiyanta, ya ba ta zaman lafiya da mijinta. Ana neman addu'a ga wata mata kwana 20 ana neman ta kuma wato tana da kurmanci, ga 200 na a yi mata a yi addu'a.
To Allah ba da mahita inda duk take, Allah ya zama tare da ita.
Amin. An aiko da naira 200 neman addu'a. Wani bawan Allah ya ba naira 100 neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da naira 500 neman addu'a da kuma naira 10,000 ga kwamitin marayu. Wani bawan Allah ya aiko da naira 250 neman addu'a ga yaro ne da jami'an tsaro suka ɗauka tsawon lokaci ba labari.
A'a, to jami'an tsaro ka ai akwai labari.
A dai bincika.
Ba a san a yi bincike. Tunda ai su ba ɓoyewa suka yi ba. Za su tafi a bincika menene ya faru, kuma tabban yana ga hannunsu, kuma ai za a faɗi ga laihin da aka tuhuma. Kuma ai za su ba da dama a je a gana. Kuma ina tsammanin ko da DSS ne ai dai an kaje suna yin bayani. Su ce eh, yana nan hannunmu. To Allah ba kawo su ƙarshen matsala, ya ba da mahita.
Amin.
Ana neman addu'a ga 'yar Malam Rawaya, Allah ya ji kanta. Wani bawan Allah ya bada Alkur'ani mai girma guda uku neman addu'a ta hannun Ladan. Magayakin Gusau ya aiko da Alkur'ani mai girma biyu waƙafi. Hajiya Hadiza mai masa Birnin Ruwa ta aiko 500 neman addu'a ga iyayenta da Allah ba ta kuma ba tana fama da rashin lafiya, Allah ka yaye mata rashin lafiyar da ke damunta. Wani bawan Allah ya aiko da naira 100 neman addu'a ga iyayen shi da kakannin shi da zuri'a su. Wani bawan Allah ya aiko da Alkur'ani mai girma waƙafi ga mahaifa ne, yana neman addu'a ga bukatocinsa ta hannun Bilal. Alhaji Umar Mashi ya aiko 200 neman addu'a ga wato ga yaransa da ba su da lafiya. Wata bayan Allah daga gida 100 na Unguwar Gwaza ta aiko da kayan sawa ga 'yan gudun hijira da kuma naira 500 wato waƙafi ga babanta, 200 neman addu'a. An aiko da naira 50 neman addu'a. Wata mata ta aiko da naira 100 a yi ma mijinta addu'a, Allah ya ba shi jarin sana'a. Wani bawan Allah ya aiko da naira 100 neman addu'a ga da jarabawa da za su rubuta. Mai girma sarkin Kano ma ya aiko da buhun masara ɗaya ga kwamitin ciyarsuwa. Alhaji Sayan Janar Protocol ya aiko da biredi guda 100 neman addu'a.
Wannan duk jiya ne ko duk na jiya ne?
Na'am, tun da jiya ne.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karɓa musu.
Wata baiwa Allah Ruqayya ta aiko da naira 50 neman addu'a ga jarabawa da za ta rubuta. Daga Polo an aiko da hijabi uku a ba 'yan gudun hijira ta hannun Malam Suleiman. An aiko da Alkur'ani mai girma wakafi. An aiko da naira 50 neman addu'a ta samun haihuwa lafiya. An aiko da naira 50 neman addu'a. An aiko da naira 100 neman addu'a. Suleiman ya aiko da Alkur'ani mai girma biyu wakafi ga mahaifiya ta, Allah ya ji kanta. Zuriya gidan marigayi Alhaji Bello Garba ke daraja kasa Gusau suna neman addu'a, Allah ya gafarta mashi.
Amin.
Ana neman addu'a ga Malam Abubakar mai babbar riga Ƙuran mota, Allah ya bashi lafiya.
Na jiya ne.
Neman maman nasi
To ai waɗanda an ka karanta.
Ba karanta su ba.
To.
Maman Nasiba ta aiko da Alkur'ani mai girma wato neman addu'a ga mahaifanta diyarta Nasiba. Daga Tudun Wada an aiko da kayan sawa neman addu'a. An aiko da Alkur'ani mai girma neman addu'a ta hannun Umaru. Wata mata ta aiko da naira 100 neman addu'a ga iyayenta da mijinta, Allah ya ji kansu. Wata baiwa Allah ta aiko da naira 500 neman addu'a ga iyayenta da ɗiyanta da ƴan uwanta. An aiko da naira 500 neman addu'a ga ƴan Zamfara da za su yi interview ta sojan ruwa, Allah ya ba su sa'a.
Amin.
Mata Alhaji Bello dan Mafara ta aiko da naira 500 neman addu'a ga mabukata, wato ga Allah ya biya mata bukatunta na alhairi. Mata Alhaji wato Murtala Musa Kwatarkwashi sun aiko da 700 a yi ma iyayensu addu'a, Allah ya biya musu bukatocinsu. An aiko da naira 190 neman addu'a ga iyaye ne da kasuwancinsa. An aiko da naira 50 neman addu'a, an aiko da naira 50 neman addu'a, an aiko da naira 100 neman addu'a ga iyayensu. Wannan kuma ya ce shi ma yana neman addu'a ga kakarsa wadda Allah subhanahu ta'ala ya karɓa a yau, Honorable Kabiru Hashimu dan Sadau, Hajiya Hadiza Iko, matar marigayi, wato to Allah dai ya gafarta mata.
Yau ɗin ga Allah ya mata rasu.
Eh, har an riga an zana da zana'ir kawai da addinin musulunci ya tanada.
To Allah ya ji kanta da rahama, ya ji kan marigayen mu baki ɗaya waɗanda suka rasu, Allah gafarta musu gaba ɗaya. Akwai cikin marasa lafiya wata yarinya ɗiyan Ɗahiru Abubakar gidan Bajini, Maryam, wadda aka yi malakabi Kausar, wadda ba ta da lahiya, za a yi mata aiki ko kuma a can asibitin ƙashi. Haka kuma akwai ɗalibi cikin nan, Malam Mustapha Salisu gidan Kani, muna yi mashi addu'a, Allah ƙara mashi lafiya.
Amin. Sai tambayoyi. Wannan ya ce Allah gafarta malam, menene hukunci wanda ya yi sallar tarawihi tare da wato wanda ya sallar tarawihi tare da shafa'i da wuturi, ya kuma sake dawowa wajen tahajjud, ya yi kuma wuturi a cikin ya kuma ya sake yin wuturi a cikin tahajjud?
A'a, ba a wuturi biyu a dare guda, in dai ka yi wuturi ba ka koma yin wuturi. Na'am.
Sai wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah ƙara malam lafiya, amin. Ni da matata muna laye duk shekara. Wata shekara ni ya ce wata shekara ni ke saya mata ragon, wata shekara in ba ta rabin kuɗi, wata shekara ciko nike mata. To idan aka yanka ragunan sai in rabar da na matata tsakanin sadaka da kyauta. Nawa ragon kuma shine muke ci a cikin gida. To malam, yaya layyanmu take, musamman ni mai gida da aka canye nawa a cikin gida? Malam, wasu sun ce layya ta wato malam, wasu sun ce layya jinin dabba kawai ake so a zubar, don idan aka yanka. To wannan dai ina su ne a taƙaice dai tambayar shi.
To wannan abin da ba a yi ba kamata ya dai shi ma ita nata A yi wa da shari'a ka so, don abin da aka so ga layya abu uku: a ci, a yi kyauta, a yi sadaka. To ita ma ka ba ta dama ga nata ta yi haka, kai ma ga naka a yi haka, ya yi daidai da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba cewa an kai da mai layya ya canya layya shi gaba ɗaya ta yi.
Ya ce Ya ƙara da cewa malam, wai wasu sun ce kurun jinin ɗaya aka son a zubar, amma ana ba laihi ba ne don ka sa layyarka a cikin gida ka mai da hankali.
Ai yanzu dai gashi na an yi bayanin wannan, amma kuma bai daidai ba.
Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah gafarta malam. Ina neman addu'a gare ka da sauran wato mahallata tafsir akan neman admission da nake yi, Allah ya bani sa'a da sauran al'umma musulmi baki ɗaya.
Allah ya ba da sa'a da sauran al'ummar musulmi. Cikin marigayenmu da aka so a yi ma addu'a, ɗan uwa Dr. Umar Gumi, malamin addini wanda Allah ya ma rasuwa wannan shekara, tare da Alhaji Abdullahi Gwandu. Waɗannan bayan Allah an ji rashin su, Allah ya masu rahama kuma ya sa ma zuriyarsu albarka, Allah ya zama tare da zuriyarsu.
Haka ma Malam Usman Baban Aminu Sodingo na neman addu'a da shi da ‘yan uwansa, Allah ya sauƙa masu sha'anin tsaro.
Amin, ya sauƙaƙa mana baki ɗaya.
Amin.
Dukkan wannan jiha tamu da jihohinmu harkar tsaro, la haula wala quwwata illa billah, Allah ka bamu mahita.
Amin.
Ka karɓi addu'o'inmu kuma a ƙara matsawa da addu'o'i. Yanzu muke cikin Ramadana kuma za mu ƙara shiga cikin goman ƙarshe, cikin dararen Lailatul Qadr, a dai ƙara roƙon Allah. Na'am.
Wannan ya ce Allah gafarta malam, ina neman taimakon kuɗi ko kayan aiki kamar katako, siminti, kwano, alfarmar wannan wata mai albarka, amin, na gode. Ga lambar wayar shi kamar haka: 07037133959, ga wanda Allah ya sa zai iya taimakawa ko kuma ya zo nan wajen domin ƙarin bayani ko.
To ai da ka ce yanzu zai ba a san cewa takardar cewa wanda ya wakilta wane ne wanda ya kawo takardar.
To.
Ci gaba to.
To ina ga malam lokaci yayi, sai ya hada ya addu'a.
To Alhamdulillah, Allah ya mana muwafaka. Don yanzu ɗin nan wata ɗazu ta zo, wata ɗazu ta zo ta ce ta ba da takarda, kowa ya ga wanda an kai da ita, ce gaskiya ita ba za ta tayi ba. Tunda dai ta kawo takarda lalle sai an ba ta, an ka ce ba a samu ba. Ta ce to lalle in dai ni zan je in biɗo mata, lalle in biɗo mata. Wata wani lokaci haka ne sai wani ya ji in an karanta to an samu. Da an karanta sai ya ce an samu, shikenan sai su yau tururuwa, wasu ma bai ɗan kuɗin motar su. Matsalolin akwai matsala, wani ma su zo ba su da kuɗin mota. Akwai wanda ran nan da ta zo ba ma kuɗin mota, hatta da wanda ya ɗauko ta ma da mashin, ta cewa ta yi bari in mun zo wurin malam a anshi kuɗi nan masallaci a biya ka. Kaya ni zo in ansa don na aiko da takarda. To matsalar da aka samu kenan, abubuwa sun kai inda suka kai, Allah ya mana sauƙi. To duk dai wanda an ka karanta takardar shi, to lamban nan da an ka faɗi, to in Allah ya sa wani zai taimaka mashi sai ya tuntuɓe shi ta wannan lamba ɗin. Fa subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghisu nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allah ka karɓa mana azumin mu da ibadodin mu, ka biya mana bukatocin mu na duniya da lahira, ka tsare mu da tsarin ka, ka kare mu da kariyarka ya rabbal alamin. Insha Allah gobe za mu yi bayanin daren Lailatul Qadr kan an huskance shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.